Ƙasar Mali, General Division Abdullahi Maiga, ya ce wani abu karo na farko tun bayan aukuwar abin da ya wakana a ranar 25 ga wannan wata. Ya bayyana wasu muhimman abubuwa da kuma matsayar ƙasar Mali, har ma da irin abubuwa da manufofin da ya sanya aka kai farmaki a ranar 25 ga wannan wata. Baya da haka kuma za mu diba irin yadda sojojin ƙasar Rasha suka taka rawar a zo a gani ko suka ba da gudunmawarsu wajen daƙile wannan yunkuri na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka yi a sahiyar 25 ga wannan wata, bayan da hukumomi na ƙasar ta Rasha suka fitar da wani zazzafan bidiyo yadda suka fuskanci al'amarin gabaki ɗaya. Shugaban gwamnatin na ƙasar ta Mali ya ce, ya ku 'yan ƙasa, yin magana a yau ba abu ne mai sauƙi ba, duba da irin mummunar abin da ya faru da ƙasar Mali, wanda wannan shine karo na farko da makircin makiya ya tasiri a ƙasar, wanda har ta kai ga ba da kwana 2 a matsayin ranakun hutu ko kuma ranakun yin jimami ga wanda suka rasa rayukansu, ciki har da shugaba ko rinduna, wato ministan tsaro na ƙasar, General Sadio Kamara. Muna mika saƙonmu na ta'aziyya ga duk wanda wannan hari ya sanadiyar rasa rayukansu a faɗin ƙasa, kama daga jami'an tsaro da kuma farar hula. Kamar yadda muka sani dai, a ranar Asabar 25 ga watan Agusta shekarar 2026, ƙasar Mali ta faɗa cikin wani yanayi wanda hakan ya tilasta ma ƙasar shiga cikin zaman ɗarɗar da kuma makoki na kwana 2 bayan da abin da ya faru a mabambantan wurare a faɗin ƙasar. Wannan ƙazami hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko na ta'addanci wanda aka yi a ƙasar Mali, a bayyane ke kan cewa a shirye yake, abu ne wanda aka shirya shi tsawon lokaci kuma aka kaddamar da shi ga gwamnatin ƙasar domin wasu mummunan manufofi wanda makiya ƙasar da kuma masu ƙoƙarin ganin su rikita ƙasa ko ɓata ƙasar. Menene manufofinsu? Kamar yadda shi Abdullahi Diop, wato kamar yadda Firaministan ya bayyana. Wato manufar tasu a bayyane take. Ba komai ba ne face shuka rashin tsaro ko kuma sanya ƙasar ta zamanto ƙasa wadda take fuskantar hare-hare da kuma ba mu tsoro ko kuma sanya mana shakku a cikin zukatarmu. Sai dai hakan ba su yi nasara ba, domin babu abin da ya tsorata mu. Wato a wannan ƙadami mun samu babban ci gaba wajen samun haɗuwar kai da ƙarin daidaito tsakankanin hukumomi da al'ummar ƙasa. Sai ƙudiri na biyu kuma, mataki ko kuma manufarsu ta biyu shine domin sanya sarar da duk wani ƙarfin gwiwa wanda yake akwai tattare da al'ummar ƙasar Mali, musamman ma farar hula, ko irin yarda ko alfahari da suke da shi ga tawagar ƙasar ko kuma gwamnatin ƙasar, domin su ga sun sare musu gwiwa. Sai dai hakan ma ba su samu ba. Wannan lokaci ya zamanto lokacin da al'ummar ƙasa, musamman fararen hula, suka nuna cikakken goyon bayan su ga gwamnatin ƙasar. Manufarsu ta uku ita ce raunata ƙudurorinmu da kuma sanya tsare-tsaren da muke da su masu kyau wajen ganin mun ciyar da ƙasar Mali gaba, da kuma irin jajircewar da muke da ita ta zo ƙarshe. Amma wannan ma ba su samu ba, domin a yanzu ya kasance lokaci mafi mahimmanci a gare mu, kuma jajircewarmu da kuma aikin da jami'an tsaro masu tarin ƙwarewa suka nuna a bayyane ke kan cewa wannan ma ba su cimma manufa ba. Aniyar tasu bata tsaya kawai a iya buri na lalatawa ko kuma samar da tashin hankali a faɗin ƙasar ba. Burin makiya shine ƙwace gwamnatin ƙasar ko kuma mulki ya dawo ƙarƙashin su. Amma irin martanin da suka samu daga wajen dakarun ƙasar Mali, wato ƙwararrun dakarun ƙasar Mali, ya sanya sun ji ba daɗi, inda cikin ƙanƙanin lokaci suka sauya manufa. Wannan babban abu ne wanda ya nuna ƙwarewa na jami'an tsaronmu ko kuma irin ƙwarewar da suke da shi da jajircewa wajen ganin sun kare wannan mulki ko kuma tsari na ƙasar da take kai a halin yanzu. Hakan ya ƙara bayyana irin jajircewar da yake akwai wajen jami'an tsaron ƙasar a ƙarƙashin jagoranci mai girma shugaban ƙasa General Assimi Goita. Ya kamata mu ƙara fahimtar wani abu: duk da cewa harin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko ta'addanci a cikin ƙasar yana tunzura al'umma da sanya wasu cikin zaman ɗarɗar, amma wata babbar dama ce a gare mu wadda za ta ba mu dama na ci gaba da inganta kurakuranmu ko kuma ƙara inganta abin da ya shafi harkokin tsaro. Wanda idan muka diba irin kurakuran da aka yi wajen tafiyar da batun tsaro, yanzu lokaci ne yayi ko dama ce ta zo wadda za mu yi amfani da wannan abu domin mu yi aiki na musamman akan ɓangare na inganta matakan tsaro. Kuma ba shakka duk abubuwan da suka faru sun zamanto darasi, kuma duk darasi ko kuskuren da ya faru ko kuma irin tsotsen da ya faru makamancin wannan zai ƙara ba mu ƙarfin gwiwa ya kuma sanya mu gyarawa da ci gaba da inganta duk wuraren da ake samun baraka a fannin tsaro wanda har makiya suke samun ƙofar da suke shigowa. Kuma wannan shine babbar dama. Duk da cewa sun yi nasarar kai hare-hare ko farmaka wasu wurare a faɗin ƙasar, amma hakan bai sanya jami'an tsaron su tsaya hannu rabbana ba.
Sun yi amfani da ƙwarewa da irin ƙwazon da suke da shi sun kawar da ɗaruruwa daga cikin mahara ko ƙungiyoyin da suka shiryo domin su ga sun kawo babban rudani ko kashe-kashe a faɗin ƙasar. A matsayina na mutum musulmi mai imani, ina tunatar da mu wata aya a cikin Ƙur'ani wadda take cewa duk mai rai mamaci ne, kuma kowa ga Allah zai koma. Bi ma'ana dai ya yi amfani da wannan damar ne inda ya bayyana ma makiya da masu ƙoƙarin tayar da ƙayar baya har ma da masu kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba kan cewa duk zuwa ga Allah za mu koma, kuma za mu koma gare shi, zai saka mana ko kuma zai mana sakayya akan abubuwan da muka kasance muna aikatawa a nan gidan duniya. General Sadio Kamara yana daga cikin wanda muka ɗauki alƙawura na ganin mun wanzar da zaman lahiya da kawo sauyi a ci gaban ƙasar Mali da ma samar da ingantacciyar ƙasa mai haske. Duk da cewa shi ya tafi ya bar mu, wannan ba dama ba, wato wannan ba lokaci ba ne ba wanda zai sanya mu ajiye wannan alƙawari ba. Alƙawarin da muka ɗauka na ganin cewa mun tsabtace ƙasar kuma ƙasar ta zamanto cikakkiyar ƙasa mai inci kuma mai iko. Saboda haka babu wani abin da zai sanya wa wannan manufar ta sauya. Za mu ci gaba da aiki kuma mun tabbatar ƙarshen sakamako shine nasara. Duk wasu ƙudurrurruka ko manufofinmu na ganin cewa mun tsabtace ƙasa, ƙasa ta zamanto ƙasa ta gari. Wannan abu ne wanda zai zamanto abin cikawa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Daga ƙarshe, Firaministan ya yi batu akan addu'a ko kuma yin fata na gari da kuma samun rahama ga wanda Allah ya ma rasuwa a wannan wato hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, da fatan samun sauƙi ga wanda suka ji ciwo ko raunuka. Domin guje ma hukunce-hukunce ko tsauraran dokoki na YouTube, mun yi wasu sababbin dabaru. Wato wannan shine yanda Africa Corps, wato tawagar ƙasar Rasha tsohuwar wadda aka yi ma wadda take da suna Wagner, aka yi mata lakabi ko canji zuwa Corps Africa Corps. Wato wannan shine yanda tawagar jami'an tsaron suke shiryawa ko kuma suka mayar da martani kai tsaye ga hukumo, wato ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka kai hari ko suke ƙoƙarin kutsawa hilin jirgi na babban birnin ƙasar Bamako. Wato wannan babban bidiyo ne yanda ya nuna wato hukumomi ko kuma jami'an tsaron ƙasar Rasha sun yi iya ƙoƙarin su domin su ga sun ba da cikakken gudunmawa a matsayin su na wanda suke aiki ko suke zaune a ƙasar Mali domin daƙile kowace irin barazana ta hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan shine yake ƙara nuna mana bambancin da yake akwai tsakanin Turawan da aka kora a shekarun da suka gabata, aka kawo wannan domin su ba da tasu gudunmawa wajen kakkaɓe kowace irin barazana na Turawa ko kuma makiya ƙasa da masu wanzar da ta'addanci a cikin ƙasashenmu. Magana ta gaskiya ce da kowa ya sani, wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, mun haɗe mun ƙara maimaitawa kan cewa duk wani tallafi da kayayyakin da suke amfani da shi kai tsaye suna samun shi ne daga wajen ƙasashen Turawa, musamman ma Turawan da muka raba gari da su ko tahiyar da muke da su muka nuna cewa sam bata amince bata yi daidai da tsarinmu ba. Amma duk da cewa mun kawo wasu wanda za su yi mai mana gurbin su ko kuma wanda za su zo su yi mana abin da muke ganin idan wato abubuwan da muke gani za su iya yi mana ko irin gudunmawa da za su iya bayarwa wajen daƙile irin barazanar wannan Turawan, wannan batu ne na gaskiya kan cewa su wannan kin suna iya nasu ƙoƙari. Idan ba mance ba, abin da ya faru a hilin jirgi na Diori Hamani, babban birnin ƙasar Nijar, wato abin da shine makamancin abin da ya faru a nan. A can ma sun ba da gudunmawa daidai gwargwado, duk da cewa FDS su suka jagoranci komai da komai, amma su ma akwai tasu gudunmawa. Wato barin wuta aka yi kamar yadda muke gani a cikin fina-finai. Wannan a zahiri ya faru, duk da cewa sun yi amfani da na'urori irin na zamani wajen ɗaukar mabambantan bidiyoyi da kuma irin yadda al'amarin ya kasance. Mazaje ne ƙwarai da gaske suka fafata tsakaninsu da maharan, duk da cewa wato ba yi amfani da jirage bayan da ake nuna su maharan, amma duk da haka bidiyon ya ɗauku da inganci kuma an bayyana cikakkun hanyoyin da aka bi wajen daƙile wannan hari ta hanyar dabaru da kuma irin husahohi. Wanda yake cikin aikin soji ko kuma yake da ilimi akan wannan ya san wannan. Dole ne mu gode ma jami'an tsaron wannan na ƙasar ta Rasha, wato Africa Corps. Sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Shekaru da dama da suka gabata, makamancin wannan tawagogin wanda suke cikin ƙasashenmu suna na aka yi kashe ɗaruruwan sojoji a cikin ƙasarmu ko kuma a wasu wurare. Amma duk da haka ba su ce komai ba, sai bayan da muka kore su muka kawo wanda suke mana makamancin aikin da suke mana, shine kuma ake ganin cewa wai mun yi kuskuren kawo su. Duk wanda yake ganin shugabanninmu na ƙasashenmu sun yi kuskuren kawo wannan sojoji ko kuma wannan tawaga na jami'an tsaron ƙasar Rasha na haya ƙasashen Afirka ko yankin Sahel, wala duk wanda kaji ya ce an yi kuskuren kawo su cikin ƙasashen mu, to ba shakka mutum ne mai son rai ko kuma yana da son kai. Tabbas akwai irin gudunmawa da suke bayarwa, ko da kuwa jami'an tsaron mu za su iya bayarwa. Amma yana da kyau ko da kana da kyau ka ƙara da wanka. Wannan shine a takaicen takaitawa yanda al'amarin ya kasance a fafatawar da aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu.
A birnin Tawa an gudanar da wani gagarumin biki na canji ko kuma sauyin jagorancin tawaga ko rundunar tsaro a ranar yau 27 ga watan 4 shekarar 2026. Bikin ya gudana a bataliya ko wato tawaga mai lamba 43 ta rundunar wato haɗin kai ta jami'an tsaro. Wannan babban canji ne wanda yake da muhimmanci a ci gaba da inganta matsantsalo ko sabunta harkokin tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ake a wurare daban-daban a faɗin ƙasar. Tsakanin wato shagora ko mu ce tsohon shagora mai shirin barin gado, wato Kanal Suleiman Kise, wanda shine tsohon jagora na wannan bataliya mai lamba, wato wannan bataliya ta birnin ta Tawa mai lamba 43, inda ya mika ta ga Kanal Abubakar Hammani a matsayin sabon jagora wanda zai ci gaba da jagorantar wannan runduna mai lamba 42 ta birnin Tawa. Wannan babban aiki ne wanda al'ummar ƙasa da na birnin Tawa suke fatan zai kawo ci gaba da kuma daƙile kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a faɗin jihar. Wannan kuma yana daga cikin babban aiki wanda jami'an tsaro na ƙasar suke yi, kuma ana ganin hakan yana da nasaba da ci gaba da inganta matakan tsaro da kuma kawo sabon yanayi ko lumfashi a wurare daban-daban a faɗin ƙasar. Idan ba mance ba dai, a Nijar wannan abu ya zamanto kama al'ada. Duk wani gwamna ko kuma wasu, wato duk wasu jagorori ko kuma gwamna ko wasu masu riƙe da manyan mukamai, gwamnati tana musu canji domin kawo garan bawul ko kuma sabon huska a wurinsu, ko kuma mu ce a su. Kuma 'yan Nijar sun yi amanna da cewa wannan abu ne mai mahimmanci, kuma suna ganin mahimmancin shi ko amfanin shi. Duk lokacin da aka yi hakan ana ganin ci gaba da kuma kawo sabon gyaran fuska, har ma daƙile matsala ta sabo ko fahimtar juna da yake akwai tsakanin tawagar gwamnati da al'umma. A ranar jiya tawagar ƙasar IS ta fitar da sanarwa akan abin da ya faru a babban birnin ƙasar Mali, Bamako, da wasu wurare a cikin ƙasar. Sanarwar da ta fito daga wato Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, ofishi ko kuma rishin da yake riƙe da jagoranci na ƙasar na ƙasashen ko tawagar ƙasashen. Sanarwa ce wadda take tar da Allah wadai da kuma kin duk wani abu ko hare-hare na kungiyoyi ko goyon bayan su da wasu ƙasashe suke, inda aka bayyana hakan a matsayin babban abin kunya, kuma abu ne wanda ƙasashen ba za su ci gaba da zuba ido ba. Dole ne za su ɗauki babban mataki ta hanyar mai da martani akan duk wanda suke kawo hare-hare ko kuma rikita al'umma a faɗin ƙasar. Wannan sanarwa ce mai mahimmanci wanda ƙasashen suka yi a hukumance kamar yadda aka bayyana a ranar jiya a shafuka daban-daban, kuma aka karanto ta a kafar talabijin na ƙasashen guda uku ga baki ɗaya a hukumance. Muna fata wannan sako ya isa inda ake so kuma Allah ya kawo ƙarshe. Ƙasar Benin ita ma ta nuna damuwarta akan abin da ya faru a 25 ga wannan wata da muke ciki, inda ta isar ko tura saƙon jajanta da kuma ta'aziyya ga wanda suka rasa rayukansu a ƙasar ta Mali. Cotonou ta nuna damuwarta a hili, inda ta bayyana wannan a matsayin babban abin ki, inda ta kira ga a yi duk abin da ya kamata domin a ga an ƙarfafa matakan tsaro a faɗin ƙasar. Sun nuna damuwarsu da kuma nuna hakan a matsayin babban abin damuwa wanda ya kamata a gaggauta ɗaukar mataki da daƙile makamancin wannan. Ƙasar ta yi fatan samun cikakken zaman lafiya a faɗin ƙasar Mali, inda suka kira ƙasar da 'yan uwa kuma amine. Sun bayyana damuwarsu ƙarar, inda suka yi fatan Allah ya ba wanda suka ji raunuka a wannan fafatawar lahiya, wanda suka rasa rayukansu kuma Allah ya sa sun huta, wato Allah ya amshi shahadar su. Allah ya daumar da zaman lafiya a ƙasar Mali, ya kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa kamar yadda suka bayyana. Ita ma ƙasar Senegal ta fitar da makamanci wannan sanarwar. Sai dai akwai wasu ƙasashe da dama na Afirka wanda ba su ce uffan ba akan wannan batu, duk da cewa yau kwana 2.